Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'ad, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba. Matsaloli da damuwoyi da suke damun wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi da agaji ta inda muke zato da ta inda ba ma zato. Marasa lafiyan musulmi, Allah ka ba su lafiya. Matattu da suka gabata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, ya musu rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma gare su tare da mu baki ɗaya. Mu da muke da lafiya, muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya inganta mana lafiya, ya ƙare mu da lafiya da abin da lafiya za ta ci, ya rufa mana asiri duniya da ƙiyama, ya ba mu damuna mai albarka. A maƙasudin yin ɗan wannan takaitaccen bidiyo nawa ko wannan nasiha tawa shine, akwai wani bidiyo clip da nake gani yana yawo wanda asalin shi na TikTok ne, yanzu na ga an ɗauko shi an kawo shi Facebook. Bidiyo clip ɗin yana da alaƙa, ko in ce yana nuna yadda aka sace mahaifiyar mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Rarara. Wannan ke nuna maka cewa har yanzu al'ummarmu wallahi al'umma ce wadda har yanzu wayewa bata zo mata ba. Dukkan fa abin da aka ce mahaifa, Allah cewa wala taqul lahuma, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wala tanharhuma. Uffin ma kar a ce wa iyaye, amma wai yanzu iyaye sun kuma abun wasa. Ba suna nuni sun yi wasa da iyayensu ba ne, amma me wannan yana nuna wasa. Komai namu abin da ya dame mu ma sai mu mai da shi wasa. Abin da ya zama serious wasa, komai an ɗauke shi wasa, comedy. Wasu suna yi da sunan su nemi kuɗi, wasu da sunan cin abinci. Babu wani abu da zai zo kaga an muhimmantar da shi, an yi shi da gaske, face sai an masa comedy. Irin haka da akwai wata mata wadda a satin nan ta kashe mijinta a Bauchi, ita ma an mata comedy. Mutanenmu komai sun ɗauka wasa, komai sun ɗauka comedy. Ta yaya shugabanninmu za su kalle mu da idon rahama su gane cewa abubuwa sai yana mana ciwo? An zo an sace mahaifiyar mawaƙi Rarara, ba ita ba ce farko a sacewa, amma an zo an sace ta, an zo an yi comedy. Kai hatta da ta'addancin da aka dinga yi a shekarun baya, ba abin da ba a masa comedy ba, komai an ɗauka comedy. Ya kamata mutanen Arewa su farka. Mutanen kudu ku je ku duba, ba komai suke comedy ba. Shi fa asali comedy ana yin shi ne don a nishaɗantar da mutane. Shi ne kawai. Amma kawai ku ɗauko abin da yake damun al'umma. Kuma irin waɗannan da suke wannan abubuwan sai an zo an kama su, sai su zo su dinga da sun sani. Yanzu akwai wasu yara satin da ya gabata, ko in ce a wannan satin dai still, tunda a wannan satin ne aka sace mahaifiyar Rarara. Still a wannan satin fa, ka duba ka ga yadda yara wai suka zo suna pretending cewa su ne suka kama mahaifiyar Rarara. Kuma irin waɗannan yaran fa iyayensu wala Allah suna gani, ba su ɗauki mataki a kansu ba. Sai hukuma ta zo ta ce za ta yi aiki a kansu, iyaye su fito su dinga ba da haƙuri. Wannan fa ita ce irin al'ummar da muke ciki. Ba wani abu da ake ɗauka da serious a yi shi da gaske. Na gajiya. Ba wani abu da ake ɗauka serious a yi shi da gaske a cikin wannan al'ummar tamu. Abin da yake damun ku ba za a ku tsaya ku concentrating a kan shi ba, sai ku mai da shi wasa. Haba jama'a, in za mu gyara mu gyara. Amma waɗannan abubuwa da ake wai da sunan comedy da sunan wasa, dukkansu ba daidai ba ne, bai kamata ba. Idan an zo layin comedy ku yi shi.
Idan an zo layin wasa ku yi shi, amma komai ku ɗauka wasa, komai ku ɗauka comedy, wallahi wannan ba hanya ba ce mai ɓillewa. Wannan nasiha ce a matsayina na ɗan uwanku. In kun ji to abin da Hausawa suke cewa, in kunne ya ji wai jiki ya tsira. Wannan ita ce gaskiyar magana.